Wallahi yanzu ya zo ya gama caza min kai ya wuce, shi sa ma na kira ki da gaggawa don ki zo mu yi shawara yadda za mu yi da shi.
Yanzu ki bari mu je anguwa mu dawo. Sai mu nuna mishi halinmu na mata.
Sanin masoyi sai Allah.
Abokin Abdulaziz, haba haba haba, wai har ka zo shagon ne? To, ai na faɗa maka cewa ai yau zan je gidan su Minal mu karkare maganar gaba ɗaya. Wallahi gashi yanzu na zo kusan gidan ma. Wallahi ina ganin yau akwai kyakkyawan labari. Ka san jiya na baka labarin yanda muka yi da ita, yanda ta murerece ɗin nan akan cewa gashi gashi yanda ta murerece ɗin nan shine. To yau nake so na je mu karkare maganar.
Sanin masoyi sai Allah, sanin masoyi sai jalla, ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya. Sanin masoyi, sanin masoyi.
Lafiya kalau. Alhamdulillah, yau da Allah Minal tana ciki? A kira mun ita, ina son magana da
Minal ko ba ta nan, ta yi tafiya, amma ta ba da sako ta ce a baka.
Sako a bani?
Bari a kawo.
To. Sako, sako.
Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi.
Wannan shi ake kira Cika Aiki. Ya ƙware wajen miyagun kasuwanci, baya ragawa kowa, ko da kuwa abokan kasuwancinsa ne. Cika Aiki yana sayar da taba, miyagun ƙwayoyi, sannan kuma yana siyan wayoyin sata da kwamfutocin sata. Yana daga cikin manya-manyan masu aikata laifuka a wannan gari. Wannan shi ne Jagwal, babban na hannun damar Cika Aiki. Cika Aiki yana ji da shi sosai kuma ya yarda da shi sakamakon basirar da yake da ita wajen hacking da ruguza duk wani security da tracking da ke ɗauke a dukkanin wata wayar sata ko kwamfutar sata.
System 1 loaded.
Sako, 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 sako kuma. Sako. To, Allah sa dai alkhairi ne. Allah sa dai alkhairi ne. Assalamu alaika. Wannan sako ne daga Minal. Na rubuto maka wannan wasiƙar ne domin in fahimtar da kai cewa wannan soyayyar mu haƙura saboda dalilai kamar haka. Dalili na ɗaya shine ni ba zan yi aure ba yanzu har sai na gama makaranta. Dalili na biyu kuma shine gaskiya ni na fi son gaye ba mai sa jallabiya ba. Kaga kuma kai ba za ka iya bin wannan sharuɗan nawa ba. Don haka na samu wanda zai iya bin wannan sharuɗan. Don haka ina baka shawara ka manta da ni, ka Cire ni a cikin rayuwarka. Ka manta da mai irin sunana Minal.
Sanin masoyi sai Allah.
Amma dai to Allah taimaka, gashi nan dai labarai dai kala kala dai zaka yi ta ganin su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Zainab. To yau kuma da me kika zo, wani abu za a baki?
A ba kuma, maganar nan ce dai ta kawo.
Yau kina ji Zainab, abin da nake so da ke, ki ɗan yi haƙuri game da wannan lamarin. Wallahi akwai wasu abubuwa ne da suke mugun mugun damuna. Kin gane? Irin ɗan zuwa nan ɗin nan da kike, ya kamata ki ɗan rage gaskiya. Shine yanzu akwai abubuwan da na ɗan saka a gabana gaskiya. Eh, kuma ni ina ganin ma wannan maganar mu ɗan yi haƙuri dai mu saurara mu ga abin da Allah zai yi. Kin fahimta? Shine nan gaba in har ba wani abu ba za ki saya akan wannan maganar da ya kamata dai ki ɗan ɗaga kafa. Eh, insha Allahu idan abubuwan suka saisaita ni da kaina zan je na miki magana, saboda haka kawai ki daina zuwa. Eh, idan na shirya zan je na same ki da kaina har gida. Kin ji? Ki yi haƙuri amma fa. Ki yi haƙuri, kin ji? Yawa. Wai kawai abun mamaki baya karewa, wato ka ji wancan labarin a can, ka ji a can wurin. Kai. Wallahi tallahi shi yasa kawai kowane lokaci bana rabuwa da karanta littattafai da jaridu.
Awa masoyina, ya kake ta mun haka? Ina ta buga ka ƙi amincewa.
Ban taɓa tunanin mata haka suke ba. Subhanallahi.
Sanin masoyi sai Allah.
Wannan shi ne Aska, ya ƙware wajen fisgen wayoyi, ba shi da imani akan kuɗi. Yana satar sani cikin hikima da kuma salo. Duk inda za ka gan shi yana tare da mutanensa saboda gudun ko ta kwana.
Ke malam, ban wayata.
Ya aka yi ne? Wace waya? Waye ya ansan miki waya?
Wayata. Jama'a, ga barawo.
Jama'a, ku saurara, me yake faruwa ne?
Wayan ta ne ya ɗauka.
Ke kin ga wayar a hannun shi?
Tana na hannun shi.
To yanzu kai malam, a yanke wannan, a kawo ƙarshen wannan matsalar. Kawai yanzu ka yi haƙuri a caje ka, tun ta ce wayar tana hannunka.
Wayawa a caje ni, in dai an riga an ga gana a ko me amin, amma fa in ba a gani ba, ni ma fa mutum baya yi.
Ba ka da matsala. Ba ka da matsala, mun yarda a caje shi. Caje shi. Ina fa da gaske yake.
Ba kuma a cikin shi ba.
In na haƙura Allah ya tsinan.
Ya haƙuri, ya
In ba sai na ba a ƙasa a ce yarinyar nan ba sai ke. Eh, ni za ta ma ƙarya. Kai ƙarya ne fa. Ba a yin haka ne fa. Eh, in ba to in ba kin ci darajar wannan bawan Allah ba. Ke kiyaye fa.
Ke me yasa zaki mai shari?
Wallahi waya ta ce.
Haka nan to an caje shi ba a gani.
Ba ganta ba.
Kuma bai kamata ba An caje shi ba.
caje shi ba.
Kuma gaba ki san wanda ya ba irin wannan.
Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi.
Ana. Normal ne.
Da akwai amana.
Tun tale-tale da kake ji da gani.
Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi. Sanin masoyi sai Allah. Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi. Sanin masoyi sai Allah, sanin masoyi sai Jalla. Ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya. Sanin masoyi.
Cika aiki. Cika aiki.
Lafiya na ganka da takarda ranka ɓace?
Wallahi daga wurin Minan nake. Na je gidansu na tarar bata nan. Kin ga ma saƙon da ta bani, abin da ba daɗi wallahi.
Me a cikin saƙon?
Wallahi cewa ta yi mu haƙura da soyayyar. Wai ita ba za ta yi aure yanzu ba sai ta gama makaranta. Ni ba gaye ba ne, ta fi son gaye da dai sauransu. Abubuwan dai da ta faɗi dai ba daɗi kawai.
Ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya.
Wai me a jikin Minal wanda mu ba mu da shi da kake ta nacin soyayyanta?
Kin san sanin masoyi sai Allah. Ban taɓa tunanin cewa Minal ba ta sona ba. Na yi tunanin cewa Minal tana masifan sona. Shi yasa kika ga na nace a kanta. Amma dan ba wannan ba, me zai sa na tsaya ina ba kaina wahala?
Don karkace na manafincin ka. Dan na san Minal ba son ka take.
Wanda yake son ka da gaskiya haka so shi.
Saboda idan na gaya maka haka, za a kunna kwacin saurayinta ne.
To ba damuwa Khadija. Shikenan zan tafi, sai an jima, sai mun haɗu wata rana.
Samun lambar wayanka sai mu dinga waya.
Wanda yake son ka da gaskiya bai son ya ga kayi kwalla.
Ai fadan ku da Minal ba zai shafe ni ba, sai mu dinga waya.
Yawa, to ga namban nan na sa miki.
To na gode, sai an jima.
Yawa, to sai an jima, yawa.
Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kogi da kewaye, ina maza da mata, albishirinku. Ina mutanen jihar Kogi da kewaye, Koton Karfe, Kabba Junction, mutanen Kaba gari, Obajana, Ayamba, Ankwa da sauransu, albishirinku da wani katafaren shopping complex.
Ina masu haɗa kayan aure da ko kayan biki. Ina masu ɗinke-ɗinken kayan sallah da na mauludi. Kai har ma masu bikin Kirsimeti. To albishirinku, ku garzayo shagonmu da ke Cantonment Branch, Murtala Muhammad Way, Cantonment Bridge, Lokoja, Kogi State.
Ina 'yan kasuwanmu da ke zuwa Kano ko Abba domin sarin kayan atamfa, shadda ko yadi ko leshin da dai sauransu.
Alhaji Muhammad M Dogo ya hutar da ku da zuwa Kano ko Legas, inda yake bada farashin sari ga masu sari. Yana bada farashi mai sauƙi ga masu sayan ɗaiɗaya.
Shagon namu yana kunshe da abubuwa kamar haka.
Muna da Swiss lace da code lace.
Ba a nan muka tsaya ba, har ma a baya da jallabiya inda muka yi oda su direct daga Dubai.
Muna da Cote d'Ivoire.
Muna da Swiss lace, kuma sannan muna da code lace.
Muna da Hollandis. Muna da ABC Wax, muna da kuma muna da wannan.
Hollandis. Muna da Cote d'Ivoire.
Muna da manya-manya masu kyau a nan.
Muna da Swiss lace. Muna da code lace.
Ga masu buƙatar tuntuɓar ma lambar waya, muna da lambar waya kamar haka: 070 83 78 8015 ko kuma 080 62 17 18 00.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 081 58 52 0334 ko kuma 070 42 25 6389.
Ai jawal. Daren moga.
Sanin masoyi sai Allah, sanin masoyi sai jalla, ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya.
Mubi, lafiya ka shigo cikin mutane ba sallama, ka zo ka zauna? Kai da in mutum ya zo bai sallama ba ka rinka damuwar shi da masifa. Ka zo mana wani gare ka zauna ka wani bata da lafiya kuwa?
Sai ni ma ban gane kan mutum ba, ko kai saba mai ba fa, kawai zuwa ya samu waje ya zauna.
A me yake damun ka ne wai?
Da Allah ku haƙuri, ni ban ma san na zo na zauna ban yi sallama ba. Wallahi yanzu daga wurin Minan nake.
Ka sami Minan din ne?
Wallahi da na je ban same ta ba. Na je dai na tarar ta ajiye min wata wasiƙa. Kuma gaskiya ban ji daɗin abin da na gani cikin wannan wasiƙar ba.
To me ka samu a
Ta ce wai ba ta so na mu haƙura da soyayyar saboda ni ba gaye ba ne, ni ustazi ne, ta fi son gaye. Gashi nan dai abin da ya kai abin ba daɗi gaskiya, sai dai bari kawai.
Ai abokina, da ma tun can na san Minal ba ta san ka. Na ƙyale ka ne ko saboda na ka nisa da yawa, ka san an ce wanda ya nisa da yawa baya jin kira. Shi yasa na rabu da kai.
Kai, amma sanin masoyi sai Allah.
Da amana.
Normal ne, aska.
Akwai amana.
Tun tale-tale da kake ji da gani. Ko baka yadda ba ne, aska?
Amana sai dan amana. Ka gama lafiya ƙwaro sai da kai. Takawa ka lafiya. Ba wai ba wani fa. Oga, dawa ta yi nama yau. Na yo farauta. Amma tsaya ka ga abin da na farauta. Ka ganta mai ido uku ci.
Wasanmu ne, eh ka sani. A wuce haka.
A aska, a ina ka siyo wannan mai zafin haka?
Kai ka sani oga, hannun wata yarinya Old Market na anshe ta ba ta yi. Kai ka sani wasanmu ne ai, goyon ka ne. A wuce haka da amana ai, amana sai ɗan amana.
Hey Jagwal.
Garan Master.
Je ka ya baka zubin uku.
Awa mai gida, kai ka sani asalin ejar walan nan ido uku ne fa. Asalin ta ana sai da ita mako 3, a ce za a bani zubin uku mai gida. Yawa ne fa a dinga zuwa.
Kai fa aska, kai fa dan wahala ne da kake ji da gani. Kullum ka kawo mana kaya ka tsaya kana man dotin. Kai da kake ji da gani duk garin nan ba wanda zai kawo mun bai tsaya na man dotin. Daga yau, daga rana irin ta yau, idan ka ƙara min irin wannan, na rantse da huwallahu allazi la ilaha illa huwa, sai dai ma kisa mafi muni da kake ji da gani. Sai dai ma kisan da ba kowa ne zai gane ba ka ba da kake ji da gani.
A wuce haka cika aiki. Na riga na haƙura, na yadda kari. Ba ji, sai da kai. Cika aiki ya kawo kuɗin kawai.
Jagwal, ba shi zubin biyu, ka ba shi harawa guda.
Haba oga, za a yi mu haka?
Idan Allah wuri da Allah, ka san darajar kashi ne.
Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi.
Sanin masoyi sai Allah, 'yan mata akwai yaudara.
Wallahi yanzu ma na haɗu da Khadija a can ina dawowa nan.
Wace Khadija?
Khadija ƙawar Minal.
Sanin masoyi.
Wallahi mun haɗu da ita, to sai dai ta ɗan ganin irin yanayin da nake ciki dai. Ita ma kamar haka ta tambayi lafiya, sai na ɗan bata labarin irin abin da ya faru tsakanina da ita ƙawar ta Minal. To a nan wurin sai take ta ban haƙuri, kuma na ga alamun kamar ta shiga damuwa, kamar bata ji daɗin abin da Minal ɗin ta yi min ba. To a nan har ta anshi namban waya na dai, tana nuna mun wasu alamu dai kamar na soyayya soyayya haka. Ni abin gaskiya ya ban tsoro gaskiya.
Tab, kawo ko in ni ne kai, wallahi zan ce kawai ina son ta. Saboda ai ta ci amana, kawai ka amsa ka ce kana son ta.
A kaga irin halal. Khadija ce take kira, duba ka gani fa.
A kaga mana.
Khadija ce. Ita ce. La ila. Hello Khadija.
Hello MOB. Ka manta da abin da Amina ta yi maka. Ga 'yan mata da yawa. Ina ta damu kanka da wanda baya son ka.
A ba komai, ba komai, karki damu. Kina ji, yanzu dai ki ajiye waya, zan kira ki insha Allah, sai mu haɗu a wuri mai kyau haka, sai mu yi magana, karki damu. Eh insha Allah, naji, shikenan, ba komai. Shikenan, sai an jima, zan kira ki an jima, sai mu haɗu, zan ga miki.
Sanin masoyi sai Allah, sanin masoyi sai jalla, ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya.
Hello. Hello. Irauta. Ha ba Irauta, ina kika shiga ne? Tun jiya nake neman lambar ki da ke ji daga ni ba ta tafiya Irauta. Irauta, na je gidan baba. An ce min kin tafi gidan anti. To ke wato anti tana so ta ƙwace mara ke kenan ko?
Ok, yanzu kina shago ne? Ok, to gani nan zuwa.
Oga cika aiki. Na ji kana waya da mace, ko dai ka fara soyayya ne?
Kai Jagwal, wallahi kan oga ce kai. Ka san fa oga yana mugun ji da yarinyar nan sosai da kake. Ko ka manta ne akan ta ne muka yi faɗa da ƙungiyar Bakar Daba har ogan ya wulla a wurin?
Haba mana, ya za a yi in manta? A sanadiyar wannan faɗan ne fa oga ya je gidan yari. A kaga kuwa ai ba zan manta ba.
Ka san fa da kake gani akan yarinyar nan ba wanda ba zan kauda ba da kake ji da gani. Dan haka tashi mu tafi kawai. Dan haka tashi mu tafi kawai.
Ai babban oga ne yake faɗin wannan maganar. Aiko duk gidajen harƙallolin da oga yake da su da kuma manya-manyan yaran da yake da su, ban ga wanda ya fi so kamar ka.
Hello, Khadija. Ok, to shine ai dama na faɗa miki zan kira ki mu karkare magana. To yanzu na zo kusa da gidan naku, sai ki gangaro nan daidai inda shagon su wannan take, su Aisha. Yawa, ina jira, yanzu ina kusa da gidan naku, nan shagon nan da su Aisha suke dinki. Yawa, ina nan da Allah yake sai ina nan.
Ayya, aka kaje ka zauna a gida, Allah muna jiran ka tun ɗazu, Allah yawa kake.
Wallahi na aje laptop ne, ka san ba kuma na canza riga ba mu je kawai.
Yau Allah mu wuce Allah.
Sai oga, sai oga.
Hello mugu. Ok, kun ƙara so. To normal ne, normal ne. Eh, bari in turo Jagwal ya karɓa. Ok, bayawa. Eh, Jagwal.
Sai oga.
Je wajen ɗan amana ka sai na ce ya baka saƙon nan iya wuya. Ka gane
To sauka kenan, sai mu haɗe ta can koya.
Ka an sa ka taɓo ni a waya.
Yanzu Khadija, yanzu ya zami da wannan lamarin? Saboda ni gaskiya ina jin tsoron wani abu. Kada in je abin da ya faru tsakanina da Milan yanzu ya sake faruwa tsakanina da ke. Kin ji ni gaskiya abin da nake tsoro.
Allah kiyaye. Ai ni bana yaudara, bana ci amana. Allah ba zai sa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai mugu, me ya faru ne ina ta kiran ka ki ɗaga waya?
Sayin masoyi.
Abin da yasa ban ɗaga ba, waya ta ce ba ta kusa da ni. Amma me ya faru kike ta kira na a waya?
Maganan nan ce fa da na faɗan maka na rannan a gidan fa an ce fan fito da miji.
Sanin masoyi, sanin masoyi.
Shi yasa na zo na same ka domin ƙara gaya maka.
Wani irin raini hankali ne wannan? Ki zo ki same mutum da saurayin shi, zaki ƙwace bai saurayi. Haka ake yi a gidanku?
Ke kika mare ni, ki san wace ce da kika mare ni? Eh?
An mare ki, bari ma ki gan kara miki wani.
Kai, kutumar durin uwa. Kai, waye wannan ne? Yar autar tamu. Kai, yar auta aka mara. Kutumar duru kai, wa yar autar.
Sannu munafuka, mai neman saurayin wani. Macijiyar da bata ramin kanta sai na wani, sai ki je ki nema naki don wannan ya riga ya wuce ki. Na gaya miki.
Kin san me yasa nake dakatar da ke akan maganar aure?
Sanin masoyi sai Allah.
Zainab, ke dai ba damuwar ki mu yi aure ba, to ki kwantar da hankalinki, yanzu Allah ya kawo lokaci.
Ba siyo ba, wannan malamin da ke zuwa da casbi ɗin nan kullum.
Ok, Ibrahim.
Eh, shi.
Me ya faru?
Sanin masoyi sai Allah.
Kinga, ni fa yau na zo ne fa a yi ta ta ƙare. Ina so na san matsayina a wurinki. Shin kina so na ko ba kya so na? Ina buƙatar ansa yanzun nan.
Kawai malam, dan Allah idan zaka iya jira ka jira kawai malam.
Wannan soyayya mu ma mun yi ta a ƙauye.
Na gode mai gadi, bari in shiga in fito, yau kana da kyauta ta musamman.
Allah ya taimaki karama hajiya.
Wai na Ibrahim din ne?
Wallahi yanzu ya zo ya gama caza mun kai ya wuce, shi sa ma na kira ki da gaggawa don ki zo mu yi shawara yadda za mu yi da shi.
Yani ina tsaye ne ina ji abin da kuke faɗi, na ga an fiki gaskiya ne.
Sanin masoyi, sanin masoyi.
Hello?
Hello?
Hello Zainab.
Awa masoyina, ya kake ta mun aka ina ta buga kaki amincewa.
Zainab.
Sanin masoyi.
Eh, ki zo yanzu yanzu dan Allah ina. Kwantar da hankalinka, ka buɗe kunnenka da kyau in gaya maka gaskiya. Kana ji ba? Ɗayan faɗa maka gaskiya kawai ka san.
Anti mai hajiya tana kiran ki da gaggawa yanzu yanzu.
Masoyina, ka yi haƙuri, ka bari zuwa gobe. Sai mu karkara wannan magana saboda yana da tsayi.
Yanzu ki bari mu je anguwa mu dawo. Sai mu nuna mishi halinmu na mata.
Sanin masoyi sai Allah.
Zan dawo.
Eh, an jima.
Ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya.
Sanin masoyi. Domin samun wannan ƙayataccen fim, ku ziyarci channel ɗinmu mai suna M Hubbi TV. Yana nan tafe, sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kogi da kewaye, ina maza da mata, albishirinku. Ina mutanen jihar Kogi da kewaye, Koton Karfe, Kabba Junction, mutanen Kaba gari, Obajana, Ayamba, Ankwa da sauransu, albishirinku da wani katafaren shopping complex.
Ina masu haɗa kayan aure da ko kayan biki. Ina masu ɗinke-ɗinken kayan sallah da na mauludi. Kai har ma masu bikin Kirsimeti. To albishirinku, ku garzayo shagonmu da ke Kantimai Branch, Murtala Muhammadu Way, Cantonment Bridge, Lokoja, Kogi State.
Ina 'yan kasuwanmu da ke zuwa Kano ko Abba domin sarin kayan atamfa, shadda ko yadi ko leshin da dai sauransu.
Alhaji Muhammad M Dogo ya hutar da ku da zuwa Kano ko Legas, inda yake bada farashin sari ga masu sari. Yana bada farashi mai sauƙi ga masu sayan ɗaiɗaya.
Shagon namu yana kunshe da abubuwa kamar haka.
Muna da Swiss lace da code lace.
Ba a nan muka tsaya ba, har ma a baya da jallabiya waɗanda muka yi oda su direct daga Dubai.
Muna da Cote d'Ivoire.
Muna da Swiss lace, kuma sannan muna da code lace.
Muna da Hollandis.
Muna da ABC wax, muna da kuma muna da wannan.
Hollandis.
Muna da Cote d'Ivoire.
Muna da manya-manya masu kyau a nan.
Muna da Swiss lace.
Muna da code lace.
Ga masu buƙatar tuntuɓar ma lambar waya, muna da lambar waya kamar haka: 070 83 78 8015 ko kuma 080 62 17 18 00.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 081 58520334 ko kuma 070 42256389.
Sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi, sanin masoyi. Sanin masoyi sai Allah, sanin masoyi sai jalla, ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya. Sanin masoyi, sanin masoyi, wanda yake son ka da gaskiya ka so shi. Kada ka biye wa ƙyalƙyali na duniya, hakan ya kasariya. Sanin masoyi, sanin masoyi na gaske sai Allah. Wanda yake son ka da gaskiya bai son ya ga kayi kwalla.